Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin Goro kashi na 36. Maganganun Iman ne ya tashi Aminatu, tana buɗe idonta abin da ya faru ya dawo mata. Kallon ɗakin ta hau yi zuwa lokacin ta tuna a inda take, kan gadon mahaifiyarta. Sosai ta ji daɗin baccin fiye da wani bacci da ta taɓa yi a rayuwarta. Glasses ɗinta ta ɗauka ta saka tana saukowa daga gadon. Buɗe ƙofar aka yi, Ammi ce da Daddy cikin shigar alfarma. Kowannensu bakinsa ya gaza rufuwa suka ƙaraso tsakiyar ɗakin suna dubanta. Zamewa ta yi da sauri za ta sauka, Ammi ta yi gaggawar riƙo ta. A kunyace ta ce, "Ina kwana, Daddy?" "Lafiya lau, 'yar albarka, wannan amaryar tawa sai da ta tashe ki kenan." Dariya suka sa gaba ɗaya sannan ta gaida Ammi ma. Toilet ta shiga da yake tana fashin sallah, ta yi wanka ta fito ɗaure da sabon towel. A gefen gado ta ga wata haɗaɗɗiyar riga mai masifar kyau haɗe da sababbin underwears. Murmushi ta yi ta hau shiryawa cike da ɗauki. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba, ta jima gaban madubi tana kallon kanta. Flat shoe ta zura sabo mai kamar slippers da yake kanta, ta yafe kanta da siririn mayafi. Idonta ne ya sake sarƙewa da nasa sanda ta fito. Yana hakimce akan kujera, Iman na saman cinyarsa tana masa surutu. Zuba mata ido yayi kamar zai lashe ta. Ta yi ƙasa da kanta ta ƙaraso. "Kin yi kyau sosai," ya ce murya ƙasa. Ta ji shi sarai amma sai ta basar ta nemi waje ɗaya ta zauna, a hankali ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau, princess, ko na ce queen, dan yanzu kin zama kamar ƙwai, na san ni ɗan kallo zan zama." Murmushi ta yi mai aji, tabbas tana jin ta a yanzu ta kai ta isa gogawa da kowa. Tunanin Shagari ya faɗo mata, lokacin komawarta ya yi. "Ya kika ji? Kamar a fim ko novel ko?" "Ina ji kamar I'm the most happiest being on earth. Farin ciki na ba zai misaltu ba, ya Faruk." "Alhamdulillah ya Allah, Allah shine kaɗai abun godiya. Haka ne, akwai meeting ƙarfe 12, komai zai bayyana. Allah ya kai mu." Tashi ya yi yana maƙale hannunsa a baya, ya tako har inda take. Sunkuyawa ya yi daidai kunnenta, a hankali ya ce, "Get ready, patience ɗina ya soma ƙarewa. I need you by my side." Turo baki ta yi, ya sa hannunsa a saman bakin. "Adana su against next time. Yanzu ina gidan surukai ne, I have to behave." "Ya Faruk," ta ce tana rufe ido. "Me na yi?" "Ba komai," ta ce ta turo baki. "Yarinya ta ji tsoro," ya ce yana murmushi kafin ya juya ya bar falon. Lumshe idonta ta yi ta buɗe su. Kiran ya Anas ya koma shigowa a karo na uku. Jingina ta yi sosai da kujerar kafin ta ɗaga. "Ni kike wulaƙantawa?" Ya ce muryar shashaƙe. "Ba haka ba ne ya Anas, bana kusa da wayar ne." "Shikenan, kin ce kina Abuja ko? Ki tura min address ɗin zan zo." "Na'am?" "Sai kin turo." Ya kashe. "Ya aka yi?" Ammi da ta fito daga wajen Kamal ta tambaye ta. "Wai ya Anas ne ya ce na tura masa adireshi, ban san ya zan yi ba." "Tura masa mana, dama ina son haɗuwa da shi. Idan har aka tabbatar da babu aure tsakaninki da Faruk, to fa baki da miji sai shi, dan ni yaron ya yi min." Murmushi ta yi ta rubuta adires ɗin Amin ta faɗa masa. Ba ta son jayayya da ita, amma ita ta riga ta san hakan ba mai yiwuwa ba ce. Faruk ba zai taɓa ƙyale ta ba, gwara ma ya Anas ɗin ya zo a yi ta ta ƙare. Duka ahalin biyu sun hallara a babban falon gidan Alhaji Marwan. Kowa ka kalli fuskar shi yana cikin zulumin abin da ya tattara su haka waje ɗaya. Mama ta fi kowa shiga tashin hankali, ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi sai rarraba ido take kamar tsohuwar munafuka. A gefen ƙafarta Amal ta zauna, Anty Safiya da Momi a kujerar two-seater, Jafar da Faruk a ƙasansu, sai Alhaji Marwan da Uncle Aliyu su ma a waje ɗaya. Dada da Hajara da Hajiya Turai, sai Ammi a kujerar da ita kaɗai, Aminatu zaune daf da ita, Kamal na zaune shi ma a gefen Ammin ya ji ƙarfin jikinsa. Shigowar Daddy ya sa kowa ya sake nutsuwa. A tsakiyar falon suka wurga shi kafin su juya su fice.
Dafe ƙirji Mama ta yi ganin wanda bata taɓa tunani ba. Kuka Amal ta sa da yunƙura za ta wajensa Daddyn ya dakatar da ita. Kar wanda ya motsa daga inda yake. Komawa ta yi ta zauna ta ci gaba da kukanta ƙasa-ƙasa. Tasowa Dada ta yi ta tsaya a kansa, yana ɗagowa ta taska masa mari, ta kuma taska masa kafin ta sa kuka. Tir da kai Adam. Komar da ita wajen zamanta Daddy yayi yana duban kowa na falon. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani abubuwa da yawa sun faru ba tare da sanin takamaiman abin da ya kawo faruwar hakan ba. To alhamdulillahi a yau komai zai bayyana kansa, duk wasu ƙulle-ƙulle za su warware. Adam, mu muna so ka yi mana bayanin dalilinka na raba Aminatu da iyayenta. Cin amana ta suka yi. Su waye? Mutanen da ke ƙoƙarin binne ɓoyayyen sirrinsu su hau kai su zauna suna rayuwa ingantacciya ba tare da tuna komai ba. Marwan da Fatima, kun yaudare ni, yaudara mafi muni. Babu wanda ya tausaya min balle ya tsaya ya tambayi ba'asin gaskiyar komai. Tabbas na yi kuskuren aminta da kai, na ɗauke ka fiye da kowa. Soyayya muka yi mai tsafta, babu wani abu mai kama da rashin kirki a ciki. Zuwa lokacin da muka riga muka aminta da juna, kai na fara tuntuɓa da maganar, ya nuna Alhaji Marwan. Kai na fara shawarta har ma na baka wuƙa da nama wajen neman ta, haɗe da adires ɗin gidansu. A matsayinka na wanda na ɗauka babban wa kuma uba, me ka yi? Me ka yi min? Ka je ka ɓata ni wajenta, sannan ka nuna musu tarin dukiya, ka aure ta ka raba ni da ita. Shin akwai adalci a nan? Tun daga lokacin na fara neman hanyar da zan lalata ma komai da ka mallaka, ban samu dama ba. Lokacin da na fuskanci Fatima na ɗauke da juna biyu, na yi baƙin ciki sosai, na kuma ƙudiri aniyar ɗaukar fansata ko zan mutu a garin haka. Hakan da na yi kaɗai na san na gama da ku, rayuwar ƙunci da talauci da ƙasƙanci 'yarku ta yi, sannan na sa aka rufe mahaifarta saboda ba na buƙatar ku ci gaba da haihuwa. Ni na canja 'ya'yan, na ɗauki taku na ba da ita a inda na san ko kare kuke kiwo ba zai yi irin rayuwar nan ba. Yanzu wannan dalilin ya isa ka lalata min rayuwar 'ya? Kai ka san zafin so? Ka san yadda yaudara take da ciwo? Baka sani ba ko? Murmushi ya yi. Ban taɓa da na sanin abin da na aikata muku ba. Kun cancanci fiye da hakan ma. Kuka ya hana Ammi magana. Sam bata taɓa tunanin hakan zai zama babbar matsala a rayuwarta ba. Yanzu dama rashin haihuwarta Adam ne, bayan raba ta da 'yarta da ya yi har da ƙarin wannan. Sama da ƙasa kawai numfashinta ke yi, duk hankalin kowa ya koma kanta. Kamal duk ya rikice, duk dauriyarsa sai ya ji yana neman kasawa. Menene alaƙar auren Aminatu da Faruk da kai? Shirina ne, ni na ƙulla komai. Ban ɗauka zai so ta ba. Sai da na fuskanci yana son ta, sai na yi ƙoƙarin ɗora Amal a kan turbar soyayyarsa. Mu muka aika mata da takardar saki, muka yi komai cikin tsari, saboda ina so ta yi rayuwa cikin ƙunci har sanda za ta mutu. Tashi Faruk ya yi, Daddy ya sa hannu zai dakatar da shi, sam ya ƙi ma kallon Daddyn har sanda ya damƙe shi. Kai ne ka yi min wasa da rayuwa kamar ka samu ƙwallo? Ka ɓata min lokaci da komai, a kan wani banzan dalilinka mara tushe. Sake shi Faruk, Daddy ya daka masa tsawa. Sakinsa yayi ya koma ya zauna. Menene alaƙarka da Hajara? Ina tunanin na amsa maka wannan tambayar ɗazu, ko da yake bari na maimaita. Zafin ranka ya sa na yi amfani da kai wajen kawo maka bara gurbi, na kuma tabbatar da ka yarda da ni. Hajara yarinya ta ce, ni nake sa ta komai, kuma da ita muke komai. Ita ta taimaka min wajen ganin komai ya zo min da sauƙi. Ita ta kai takardar sakin Aminatu, ita da aminiyarta, sai dai bata bari Aminatun ta ganta ba saboda ɓacin rana. Haka ma daƙiƙiyar matar da ke riƙe da Aminatun. A taƙaice dai duk wani abu kai ne, kai ne ka raba Aliyu da kakarsa, ka raba ni da Abida, kai ne ka shirya komai. Aliyu ya yi ƙoƙarin shiga abin da babu ruwansa, ganin zai kawo min cikas ya sa na ɓatar da shi a hanyar da zai daɗe kafin ya waiwayo gida.
Ban aikata wa Anty Abida abin da kake zargin mu ba. Na yi amfani da hakan ne wajen saka maka zarginta, don na san a irin zafin kanka ba za ka taɓa zama da ita ba. Duk wanda ya san sirrina na yi ƙoƙarin ganin na nisanta da shi. Anty Abida ta shiga hurumin da ba nata ba, dole aiki ya biyo ta kanta. Wane irin sirri ne haka? Dada ce ta katse shi. Zan sanar da ku, ina roƙon gafara tun kafin ku san komai. Zuciyata cike take da nadama da dana sani, duk da bawa baya gujewa ƙaddararsa. Duk da bawa baya gujewa ƙaddararsa. Na ɗau hakan kuma na rungume ta hannu biyu, ina kuma fatan mutane da yawa su ɗau darasi a cikin labarin da zan bayar, amma ina so Amal da Kamal su ɗan ba mu waje. Dan idan ya so sai ku duba abin da ya dace. Shikenan, babu damuwa. Tashi suka yi suka shiga ciki sannan ta fara. Mu huɗu ne a wajen mahaifanmu. Mata biyu, maza biyu. Bayan aurena, Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa. Tun daga lokacin riƙon ƙanwata Habiba ya dawo hannuna da mahaifinku. Muka ci gaba da rayuwa tare. Bayan wani lokaci, ƙanin mahaifinku Adamu shi ma ya dawo gidan da zama. Hakan ya ba su damar sabo da juna da ƙanwata har na fuskanci akwai soyayya tsakaninsu. A kwana a tashi har sanda zance ya fasu, muka yi murna sosai ni da mahaifinku, sannan aka hau maganar aure gadan-gadan. Duk shirye-shiryen da ya kamata iyaye su yi wa 'ya'yansu ni da mahaifinku mun yi, har zuwa lokacin da aka saka biki ya zo. Daga cikin gidan aka cire musu waje aka gyara musu suka tare abinsu. Mahaifinku ya kasance mai tafiye-tafiye, hakan ba ƙaramin takura min yake ba, tunda a lokacin ina kan ganiyar ƙuruciyata, haihuwata biyu kawai. Sosai nake cutuwa da tafiyarsa, sai dai kunya da nauyi ya hana ni sanar da shi. Haka muka ci gaba da zama ba tare da na sanar da shi komai ba. Da daddare, bayan kowa ya kwanta, na zabga tagumi ina tunanin abin da ya dame ni. Habiba ta shigo ɗauke da leda, kamar koyaushe idan Adamu ya siyo mata wani abu ni ma sai sun miƙo min. Hakan ya sa na gane ko ledar mece ce. A gefe na ajiye don sam ba ni da ra'ayin ci a halin da nake. Zama ta ɗanyi, muka taɓa hira kaɗan kafin ta yi min sallama. Har ta je ƙofa sai na tsaida ita na ce ta turo min Adamu. Idan ta koma zan aika shi ya siyo min maganin sauro. Da to ta amsa ta fita. Bata jima ba sai gashi ya shigo riƙe da ledar maganin sauron. Karɓa na yi na ajiye sannan na buƙaci ya zauna mu yi hira. Dariya ya yi ya zauna, muna tattaunawa har zuwa ƙarfe 10 na dare. Kamar yadda addini ya ce, idan mace da namiji suka keɓe to lallai na ukunsu shaiɗan ne. Hakan ce ta faru da ni da ƙanin mahaifinku. Ba mu farga ba har sai da mai afkuwa ta afku. Shigowar Habiba da ihun da ta yi ne ya ankarar da mu kuskuren da muka tafka. Lallai wannan ita ce baƙar ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Rintsa ido suka yi yadda labarin ya buge su baki ɗaya, kunya ta mamaye su, babu wanda ya iya cewa ƙala har zuwa sanda ta ɗora. Ba zan iya tantance muku kalar tashin hankalin da muka shiga ba. Washe gari sai ga mahaifinku ya duro. Daurewa kawai muke muna farin ciki amma babu wanda yake ciki. Kwana biyu tsakani Habiba ta hau ciwo mai zafi wanda zallar tashin hankali da firgici ne ya haifar mata da shi. Haka muka yi ta faman jigilar asibiti da ita har mahaifinku ya koma. Ba laifi ta samu ɗan sauƙi, sai dai ba ta balle a'a. Kullum ba ta da aiki sai kuka. Komai ya tsaya mana, walwala da farin ciki ya yi ƙaura daga gidanmu. Kwatsam sai ga ciki ya ɓullo, wanda ba ni da tantama cikin Adamu ne. Tashin hankali da ba a sa masa rana. Wannan wane irin tsautsayi ne? Ashe ita ma Habiba tana ɗauke da nata cikin. Abin ya haɗe mana sosai, kullum sai dai mu zauna mu yi ta kuka har zuwa lokacin da haihuwa ta zo mata. Tsananin hawan da jininta ya yi ya sa ta jijjiga, ba ta kai ga haihuwa ba Allah ya karɓi ranta daga ita har abin da ke cikinta.
Mun yi haka mun yi nadama marar amfani. Kwana 7 tsakani shi ma Adamu ya bi ta. Ni dai kamar zararriya haka na zama. Ciwo ne ya tasa min gadan-gadan, ciki wata 7. Na yi ta addu'ar Allah ya sa na mutu kafin ya zo duniya, sai dai kash, Allah ya ƙaddara sai ya taka doron ƙasa. Haka ya zo da rai matsayin ɗan mahaifinku. Na yi nadama marar amfani, na roƙi Allah gafara, na yi kuka har sai da idanuna suka ƙafe. Na ci gaba da ɓoye gaskiyar saboda gudun kunyar duniya. Bayan abin da Adam ya aikata ne ya sa tsoron Allah ya daɗa kama ni. Dama na san ba shi da gadon mahaifinku, sai dai na kasa sanarwa kowa. Ganin lokaci na ƙure min ya sa na yanke shawarar sanar da kowa waye Adam. Amma kafin nan sai na fara kiransa na sanar da shi komai, na kuma nuna masa lallai sai da Aliyu kuna buƙatar ku sani. Ban sani ba ashe ba zai taɓa amincewa ba. A lokacin ya yi iyakar ƙoƙarinsa wajen roƙona a kan na bar maganar. Ganina na ƙafe ne ya sa shi ya shiga barazana da rayuwarku. Sannan abin da ya faru da Abida sharri ya yi mata. Kasancewar ta ji dukkan abin da muka yi magana a kai ya sa ya ɓata mata suna, saboda yana so ta yi nesa da rayuwarmu. Na san komai, sai dai ba zan iya buɗe wa kowa ya sani ba. Barazanarsa ce ta hana ni aiwatar da komai. Na ci gaba da zama da tabon a zuciyata. Don Allah ki yafe min Abida, ban kyauta miki ba, na saka miki alkhairi da sharri. Ki yafe min, ban kyauta ba, ban yi halacci ba. Sai dai babu yadda zan yi ne shi yasa hakan shi ne kaɗai mafita a gare mu baki ɗaya. Alhamdulillahi, Uncle Aliyu ya ce yana murmushi. Tabbas wannan ranar na jima ina jira, ko a yau Allah ya karɓi raina zan yi farin ciki matuƙa. Shiru wajen ya ɗauka, kowa da abin da ke masa yawo a kai. A gefen ido Daddy ke kallon Abida cike da nauyi da kunyarta. Juyowa ta yi suka haɗa ido, ta yi saurin haɗe fuska ta miƙe. Ina ganin ba ni da hurumin shiga rayuwarku. Wannan abu ne da ya shafi family ɗinku, saboda haka ni zan wuce. Allah ya ƙara rufe asiri. Haba Anty Abida, don Allah kar ki yi haka. Ki yi haƙuri ki yafe wa Dada. Tabbas ba a kyauta miki ba, amma na san ki da haƙuri da yafiya. Don Allah ki yi haƙuri. Aliyu, kar ka damu, ni dama ai na daɗe da yafewa duk wanda ya zalunce ni. Shi kanshi Adam na yafe masa, saboda ko a yanzu haka aka bar shi ba shi da wani amfani. Kaga kenan tun a duniya ya ga sakamakonsa. Baro kujerar da take ta yi, ta iso gabanta, ta riƙo hannunta. Ina neman alfarmar da ki yafe min, ban kasance mai adalci ba, amma wallahi ba ni da zaɓi ne. Kowanne bawa baya wuce ƙaddararsa. Zuciyar Momi ta yi sanyi ganin yadda matar da girmanta take hawaye. Tunanin rayuwar da suka yi a baya da irin zaman da suka yi na daɗi da mutuntawa juna, ba za ta iya faɗar aibinta ba ko da rashin kyautatawarta. Ɗan adam ajizi ne, kowa kuma yana yin laifi. Kasa jurewa ta yi, ta riƙe ta sosai tana ƙoƙarin ɓoye nata kukan ta ce, Na yafe miki Dada, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sai ta sake ta tana mai da fuskar ta gefe ganin Daddy na shirin tasowa. Safiya, Ja'afar, Faruk, ku tashi mu tafi, ta ce tana yin hanya. Dakata, ya tsaida ita. Kash jama'a, lokaci ya ƙarato mu. Za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba don jin yadda zaman zai ƙare. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar muku da shirin nake cewa na bar ku lafiya.